Zan kunna muku bidiyon a gaban wannan maganar nan ta inda Hamza Al-Mustapha ya tonawa wato wannan haɗaka da ake so a yi ta ADC, inda yake cewa Atiku Abubakar wato da shi da El-Rufai sun haɗa ƙwarin gwiwa ƙarfi da ƙarfe akan cewa su ceci Najeriya, sai dai daga bisani kuma idan suka haɗu a guri ɗaya za su nuna ana tare, don kuma suka je gefe sai kowa ya ware da jama'arsa a rinƙa shawarwari akan cewa ya za a yi mu hamɓarar da wannan kuma mu samu nasara akan mulkin Najeriya. Sai dai shi wato Hamza Al-Mustapha ya ce sun ba da gudunmawa wajen ɗaura wannan gwamnati da take ta azabtar da mutane, suke ta shan wahala, inda yake cewa shi fa babu ruwansa, ya zame bakinsa da kuma wato hannuwansa a game da wannan haɗaka da ake so a yi. Shi zai tsaya, sannan kuma Allah zai taimake sa, domin shi Najeriya ce a gabansa, ba wai abubuwan da zai samu a wannan mulki da yake nema ba. Shin me za ku ce a game da wannan batu da yi? Amma bari in kunna muku ku ji da kunnuwanku, sannan ku gani da idanuwanku. Kafin nan ku danna mana subscribing da alamar ƙararrawa. Mun gode.
Ba sai an ce an yi haɗaka ta ɓera da kyanwa ba, ka iya ka tura APC a irin wannan akubar da ake ciki. Ita siyasa lissafi ne, ta siyasa hankali ne da tafiya da mutane. Tura APC fa ba wata wahala. Wataƙila su 'yan haɗakar kansu ba sa iya gaya mutane gaskiya. Idan sun taru tsakanin su isu, magana haɗaka ake. In sun koma gefe tsakanin su, kowa tsakaninsa da shi da nasa mutanen, yana nan yana tsara yanda zai yi ya kawar da sauran 'yan haɗakan, shi ya wuce gaba. To, wani irin yaudara ne, ya aka yi haɗaka ta zama haɗaka?
To amma abin da wani zai ce yanzu, kamar idan baka shiga haɗaka ba kuma baka shiga wurin APC ba, kai kaɗai misali idan ka ja zuga za ka iya samun ƙuri'un da za su iya wadata har ka samu shugabanci da za ka iya sauya abu?
Ni na yi imanin haka, ai ba a taɓa siyasa mutum shi kaɗai. Wanda suke tare da nifa ko wanda ni nake tare da su, jam'iyya ta fa, ƙungiyoyi da suke tare da nifa, mutane wanda suke tare da ni a kudu da arewa fa, wanda ni nake zuwa gurinsu a kewaye fa, wanda suke haɗakan nan fa, ka tuna fa sun yi mulki jiya fa, mutane sun gansu, sun san halayyarsu, kuma kowa idonsa ya waye fa, yau ba Najeriyar jiya ba ce ba fa. Wannan wata sabuwar Najeriya ce wacce take cikin akuba, take cikin zafi. So ba sai ka daɗe kana mutane lissafi ba ma. Idan har za a zo a ce wai ga haɗaka an yi, sai kuma aka dawo wanda suka kawo gurɓata ta jiya akan wai ana neman canjin wani wanda yake gurɓatar da ƙasar, yake cutar da ƙasar a yau. To me aka yi kenan?
To jama'a, da fatan kun ji wato cikakken rahoto da kuma wato bayani da shi wato wannan Hamza Al-Mustapha yake. Shin ina kuka dosa, sannan kuma yaya fahimtar ku take? Shin ya fi su gaskiya ko kuma sun fi shi gaskiya? Mu dai fatan da muke, Allah ya zaɓa mana shugabanni na gari a wannan ƙasa tamu mai albarka ta Najeriya. Ku danna mana subscribing da alamar ƙararrawa.